Ka tsaya, kar kai wannan aikin da ka yi tun da Allah abin nan, ka zo ka bata shi saboda kungiyanci da bangaranci. Wannan tafiyan da ake yanzu, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, ba haka an ka karanta da mu ba, malam. An samu masifa cikin wannan tafiya. Muna so Allah ya amfani da kai, Malam Yusuf. Don Allah ka shiga tsakani. Wannan zage-zage bai zai fidda mu ba. Wannan walakanci ne ya samu wannan kungiya. Wannan wani masifa ne, wani jarabawa ne ya samu. Wannan ya raddi har ya tona asiri, wannan ya ci kuɗi kaza, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. Wallahi malam bai san shi ba. Ina so ba da wani tarihi duniya ku ji. Kuma wallahi malam yana kan teburin shi, abin nan, ciyan shi, yana wa'azi tsakanin Magrib zuwa Isha. Ina kasa ina kora mishi sauro. Sai aka ce, "Akarmakallahu." Ya ce, "Menene?" Aka ce, "Malam Ismaila Idris ya yi kaset yana zagin ka." Ya aka faɗi abin da za su faɗa. Sai ce, "Ka gama ko?" Ya ce, "Malam Ismaila Idris almajiri na ne, ƙarfi gare shi, ne ma tsoron shi nike ji." Wai malam ya ba da labari ya gama. Ya ce, "Ina ne?" Sai ci gaba da karatun shi. To inda yanzu ne da kun jawo ayoyi, yadda ka fi shi ilimi, yadda ka kafa shi, littafi na ne ma ya karanta, a nan Sultan Bello ne ya zo na malam bai da wannan buƙata. Wani ya ce da malam ya karanta mana yadda ake rukuyi, ka san malam yana da ciwon nan border 20 years. Sai ce, "Malam, rukuyin ka nan yadda ka karanta ba haka." Ya ce, "To da a gyara." Ya wuce. Ta amma yanzu kuna so ku kare kanku, kai kana professor ko doctor wani, a'a, shi malam addini yake karewa, ba kan shi ba. Shi yasa Allah ya kare shi, ya kare shi yana da rai, ya kare shi ya bayansa. Malam, kai ka san komai a cikin wannan tafiya da muke yi. Kuma dan walakanci a yi mini, ai ma na wahala, kai ka sani. Akwai sanda ka sani yadda muke yi da malam, muna tare da su Dan Gungu. Kuma a lokacin da ake so a kori Dan Gungu, na ce za a yi babban kuskure. Za a yi babban kuskure. Kuma an yi kuskure din, Allah ya gafarta mana, ga yadda Dan Gungu ya zama yanzu shi kuma. Amma abubuwa, in na ce zan ga muku abu yanzu, za mu yi awa guda ina zo da abubuwa. To yanzu a zo ana zage wannan, wannan ɓangaren Jos, wannan ɓangaren Jos. Malam, kun karanta mana mutum yana shiga kabari, ma rabbuka za ta ce, wa ma dinuka, ma za ta kul fi hadha rajul. Ana tambayan ka ƙungiya, barantane ka ce ɓangaren Jos ko Kaduna. Ka isa ka ga ba abin Kaduna abin nan, malaiku ka ce ni ɓangaren Jos ne ko ɓangaren Kaduna ne? Ba zai yiwu ba. So wayan nan da ake karantar da mutane a social media a zagi wannan, wani ya tashi ya ce Dan Gumi, wai shi kuma ahli sunna ne. Abu yana ba mu rai, akarmakalla. Wani ya tashi ya ce Birema Inyash. A sunan shi Sheikh Ibrahim Inyash. Akida mu ba ɗaya ba, ba za ka walakanta shi ba. Ni ban san yadda aka koyi sunna irin wannan ba fa. Ga Izala ya rabu biyu. Darika ma ai maulida na, ai maulida na. Salafiyu ma su tsaya, duk Izala ne. Suka ce salafiyu na Mai Kwano yana nan, na Albani ma yana nan. Na Albani ma sun rabu. Ha? Zakzaki sun zo nan sun ce mu je mu yi jihadi, mu yi Islamic only. Ina tare da a lokacin ba dan Shi'a ba ne shi. Ya zo nan aka ce, "Malam, a yi jihadi." Ya ce, "A'a, ba jihadi, ku yi karatu." To ga Malam Abubakar Gumi ya mutu yanzu over 20 years, ba su iya yin jihadi din ba. Malam, shine wani abun da nake so fa zan takaita, amma wallahi ka tsaya, kar kai wannan aikin da ka yi tun da Allah abin nan, ka zo ka bata shi saboda kungiyanci da bangaranci da izalanci. Wani a duniya nan duk abin da aka faɗan ba Albani da ya faɗe shi, shi bai yadda ba. Amma bai yadda da na Imam Malik ba, amma ya ce a yadda da na Albani. Wani irin masifa ne ya samu wannan al'umma? Saboda haka na aji tsoron Allah. Amma wallahi za a mutu kuma za ta yadda Allah. Manzon Allah yana nan yana jira mu. Zai tambaye ku ce, "Ni ne na sa ku?" Manzon Allah ya zo da Madina, Madina ne da Makka ne. Abubuwa guda uku shi ne zai rufe da shi. Malamai sun karanta mana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina, abin da ya fara yi masallaci ne, jami'a ya gina shi, saboda nan ne za a yi training a samu interconnectivity tsakaninka da Allah da ya halice ka. Sannan kuma ya ce, to wannan Babu mutum Madina ya zama abokin Madina, a'a, Makka, Madina, Makka, Madina, Makka, Madina, duk ku samu ku zama yan uwa. Sannan kuma a kare Madina din da kafiran da musulmin. To yanzu yanda kuke zage-zagen nan, ƙungiyar ma zai zo ya rushe. Sai ku yi wannan abubuwa guda uku ko a gidajenku ne, yanda Annabi ya yi ɗin nan shi ne za ku yi ku ci nasara. Duk wayo wani malami, wallahi Allah ba zai sa shi albarka ba mutuka ya saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya karɓa ayyukan mu. Shi Muhammad Awal, Allah shi kansa ma Allah ya kara maka imani. Wallahi ku gyara, wallahi tallahi a gyara, a gyara, amma ka ba Allah yana jira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Yusuf Kwatan Ƙarfe, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun saurari ta'aziyya kuma haɗe da nasiha akan jan hankali zuwa ga 'yan uwa masu wa'azi, wanda kamar yadda kuka ji malam ya jawo hankalin nan, na san tsakanin malamai masu wa'azi da suka zo gidan nan don ta'aziyya da wasu manyan shugabanni sun yi irin wannan tsokaci da irin wannan jan hankali. Muna maka addu'a, Allah ya ƙara maka albarka. Mun gode ƙwarai.